أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labari da ɗumi-ɗuminsa mai faranta rai, wanda tun da aka fara faɗan Iran da Isra'ila, ni dai a zuciyana ban ji labarin da ya faranta min rai kamar wannan labari ba. Labari ne mai badda kaye wanda duk wani musulmi, duk wani musulmi kowane aƙida yake yi bi wannan labarin, na san zai faranta mashi rai. Ba komai ba ne ya faru jiya-jiyan nan da daddare, shine ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya kai ziyara ƙasar Saudiyya, ya kuma gana da Malik Salman akan yadda za su inganta harkokin diflomasiya a waɗannan ƙasashe tsakanin Iran da Saudiyya. Wannan labari ne mai faranta ran gaske, wanda a baya kowa ya san irin yadda alaƙa ya yi tsama tsakanin Saudiyya da Iran. Kuma kai tsaye mun san waɗanda suka zo suka ƙulla waɗannan fitinan tsakanin waɗannan ƙasashe bai wuce waɗannan shugabannin ƙasashen guda biyu ba, Yahudawa Netanyahu da Donald Trump. Su ne suka zo suka shiga suka fita suka dinga haɗa su faɗa. Daga bisani har ta yanzu wannan faɗan da ake yi, sun yi yunƙurin su haɗa Saudiyya a cikin faɗan. Me suka yi nufin su ne haɗa Saudiyya a cikin faɗan? Shine sun fara zuwa suna joge waɗansu makamai a Saudiyya. Ma'ana idan Iran ta harbo, Saudiyya ta taimaka ta tare musu wani makamashi da za ta harbo. Kuma duka dakarun nan namu da suke faɗa da Yahudawa, wallahi muna goyon bayansu 100%. Amma duk kuskuren duniya da Saudiyya za ta yi, kuma wallahi ba za mu taɓa iya goyon bayan a kai ma Saudiyya hari ba. Ba wai duk muna da cewa Saudiyya ta yi daidai ba, a'a, sai dai don ta ci albarkaci. Wani albarkaci Saudiyya ta ci? Albarkacin manzonmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kwance a ciki. Duk wani abu da zai zo ya taɓa mana ƙabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko waye kuma ko meye, wallahi za mu yaƙe shi, za mu haƙura da duk abin da muke so. Duk goyon bayanka da muke yi, in ka ce za ka taɓa Saudiyya ba za mu ji daɗi ba, ba kuma za mu goyi bayanka ba. Kuma in muna da dama za mu fito mu yaƙe ka ɓaro-ɓaro. Shugaban sojojin Yemen ya yi wani bajintan da na ji daɗi lokacin da ya fito ya bayyana cewa ba za su ƙara bari wani jirgi ya wuce da ɗanyen mai ya tafi da shi ƙasashen Turai ba, face sai an kai ma al'ummar Gaza tallafin agajin abinci. Kuma har yanzu duk jirgin da zai wuce sai sun kaɓe. Daga lokacin da ya fitar da sanarwar yau kwana 3 sun fasa jirage guda uku, guda biyu. Kuma suna nan sun da gaske suke sai an kai ma al'ummar Gaza tallafi da agaji. Sannan za su daina kai waɗannan hare-haren. A gefe guda kuma ya fito ya yi wani abun. Wannan ya yi bajinta, ya nuna 'yan uwantaka ta musulunci, mun ji daɗi, mun ci gaba da mashi addu'an alkhairi. Amma sai wani magana cewa Saudiyya tana taimaka ma Isra'ila da waɗansu bayanansu na ƙasar Yemen na sirri. Saudiyya tana yaɗa bayanansu na sirri, in dai ya tabbata za su kai ma Saudiyya hari. Sai muka ji zuciyarmu ta yi wani gwangwaragwan. Ba mu ji daɗi ba. Ya za a ce za a kai ma Saudiyya hari? Alhali annabinmu na garin yana kwance, sahabban shi na garin. A nan suke kwance, kaburburansu duk yana nan. Ɗakin Allah mai alfarma yana nan. Masallacin Ka'aba yana nan. Masallacin Madina yana nan. Sannan in duka sun, in shugabannin sun tafi akan wannan ta'addancin da za su yi wa ƙasashen musulmai, su haɗa kai da bani Isra'ila.
Ma goya baya ko da su ɗin ne sun yin wannan bincike na tabbatarwa ba namu ba ne, sa a matsayin sun yi ma goyi baya saboda alfarman waɗannan ɗakunan da masallatan da kuma waɗanda suke kwance a waɗannan wurin ma kai goyi bayan a kai musu hari, ba za mu so ba. Ba za mu so ba, su sun ci albarkaci ne. Wallahi idan ba don haka ba ko ina suke, ke in za a kashe su ɗaiɗaiku muna goyon baya a duk abin da suka yi a yi musu hukunci da daidai wannan. Amma tun da ya zama haka, abin da Iran ta yi, ta yi hangen nesa, ta yi nazari, gara ma koma meye a nema sulhu a daidaita, kar ya zama an yi yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe a ce har an kai ya kai matsayin da za a kai ma Saudiyya hari, saboda tana da alfarma a zukatan duk wani musulmi da ke duniya. Tana da alfarma a zukatan duk wani mai imani. Gari ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, hatta Dujal ma ba zai shiga waɗannan garuruwan ba. Sai dai ya tsaya a gefe ya yi kuwa mabiyan shi su fito su biyo shi. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah ka tsare mana wannan gari, ya Allah ka shirya mana shugabannin wannan gari don suna da kurakurai masu ɗumbin yawa. Wannan shi ke nuna muku cewa da fa ƙasashen musulman nan za su haɗa kawunansu kamar yadda waɗannan Yahudawan suka haɗa kai da Amerika suna gallaza ma al'umman duniya. Wallahi da ƙasashen musulmai za su haɗa kawunansu, da kashin waɗannan Yahudin ya bushe, da yanzu an kai su makabartan tarihi, da yanzu ba su a doron ƙasa, da yanzu an gama da sun da ba za su ƙara magana ba. Amma a ce kana kallo ga yaƙi ya tunkaro zai ƙarar da mu, muna ji muna kallo, za mu bari ya kashe mu ya kai mu kabari. Hausawa sukan ce da rashin kira karen bebe ya ɓace. Yana ganin karen ya yi wani hanya can daban, gashi ba zai iya kiran shi ba. Haka nan yana kallo ya ɓace. To wannan shi ne abin da ke shirin ya faru. Sai kuma Allah ya kawo ƙarshen shi inda ƙasar Iran ta kai hankali nesa, ta tura wannan jakada nata ya je ya tunkare su, gara a tattauna a san inda za a sama maslaha, a san inda aka dosa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, ya zama babu kare bin damo, babu bashi, babu wata da take bin wata bashi. Muna roƙonka ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka haɗa kawunan waɗannan mutane, ka fahimtar da su daidai, ka ɗaura su akan turba ta daidai. Ya Allah ka kunyata maƙiyansu da munafukai da annamimai da suke burin su shiga tsakaninsu su haɗa su faɗa. Ya Allah ka kunyata su, kar ka ba su nasara. Ya Allah ka zaunar da ƙasashen musulmai lafiya, ka ba su aminci da natsuwa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.